Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo, sabon bidiyo wanda nake so nuna muku yadda za a buɗe Pi. Na san wani zai ce abun ya ƙure, amma bai ƙure ba bisa ga irin dalilan rashin samun daidaiton suna da irin da ake setup ɗin mutane suke ɗan sha wahala. Shi yasa nace mutane suke damuna suna so in yi musu bidiyo yadda za su yi su ma don su samu reference. Reference ɗin very important. Har ka samu ko an je mainnet, bayan mainnet ma za a bar KYC wanda ba su yi ba ma, duk wanda ya yi verifying phone number shi zai iya yi mainnet. Shi yasa nace to bari in yi wannan bidiyo saboda mutane su samu su yi. Eh, da Allah jama'a gafarta mana, a yi mana liking, a yi mana subscribing a channel ɗin domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu na akan cryptocurrency da wasu sauran information wanda ya danganci online business da sauransu. Yauwa jama'a, ka ga coin na Pi ɗin da waɗanda ba su san menene Pi ba, ina son yi mana bayani kaɗan kan Pi. Irin Pi ɗin nan an yi launching na Bitcoin a 2019, wanda lokacin kuɗinsa bai kai komai ba ma. Ka ba da 200 ma za a ba da Bitcoin da yawa, kamar yadda na yi magana a wani bidiyo, ma'ana "What is Bitcoin?" Sai ku je ku duba wannan bidiyon, insha Allah za ku ji bayani akan Bitcoin. Yanzu ba ɓata lokaci ba, za mu shiga Pi ɗin. Bari mu buɗe data na, sai in zo Play Store. Idan ka zo da Play Store, ka shiga Play Store, Google Play Store. Idan ya buɗe maka, ka zo ka danna Pi Network. Idan ya buɗe maka, sai ka zo ka shiga ka danna, ka rubuta Pi Network. Wannan link ɗin ma zan bar muku a cikin description, sai ka yi searching nashi. Idan ya kawo, idan ka yi searching nashi ya kawo, yauwa gashi nan ya kawo. Yanzu a nan ya nuna open saboda babu, na riga na yi downloading nashi ne. So sai ka je ka danna open. In ba ka yi ba, ka danna wannan open, zai buɗe maka Pi. Abin da zai kawo, ya kamata ka tabbatar kana da national ID card a gefenka. Idan suna biyu ne, alhamdulillah. Idan suna uku ne, zan nuna muku yadda za a yi. Yawanci a wajen ne ake samun matsaloli. Yauwa yanzu idan ya buɗe maka nan, sai ka danna, kar ka danna continue with Facebook. Maybe sunan mutane yawanci suna sa nickname a kan Facebook. Pi kuma tana buƙatan asalin sunanka wanda zai zama daidai da komanka, kamar national ID card ko driving license ko international passport. Sai ka zo ka danna nan continue with Facebook, abunan continue with phone number, sai ka danna. Bayan ka danna ya buɗe maka, na farko za ka zo ka danna nan ne wajen arrow nan, sai ka zaɓi Najeriya. Misali in kana Najeriya, ka zaɓi Niger idan kana Niger. Sai ka zo ka zaɓi, misali gashi ga Nigeria a nan wajen na zaɓa, sai ka sa number, misali number ka ɗin ko number wanda za ka haɗa mishi. Yawanci ma ina so ku haɗa mutane ne saboda mutane wanda sunayensu komansu daidai, ku samu ku haɗa musu kuma ku samu wani abu kafin lokacin ya zo ya ƙure. Eh. Yauwa sai ka sa number daidai. Idan ka ga ya cika daidai, sai ka danna go, sai ka jira shi, sai ka jira shi ba. Wannan matsalar network ne, mu ɗan jira shi. Yauwa sai ka danna go. Misali idan number ya tafi daidai, sai hankali. Yauwa idan ya buɗe, yauwa abin da zai kawo ma kenan. A nan wajen ku lura, kowa ya tabbatar irin password da zai sa mai ƙarfi. Misali in case of this abun ɗin zan sa password ɗin dole zai zama akwai capital letter, akwai small letter, wato babban harafi da ƙaramin harafi na ABCD da kuma number. Misali a nan wajen zan sa, da yake sunan shi ne farkon sunan, zan sa A capital, ku lura da kyau. Kaga nan A capital nan zan danna.
Sai in sa sauran ƙanana. Misali na sa Alhaji 1, na sa Alhaji 123. Nan ma haka irin ya zama capital. Duka biyu nan da nan ɗin ya zamanto komen su ɗaya. Yauwa, nan da kuma nan ya zama abu ɗaya ka sa. Sai ka zo ka danna submit. Bayan ya buɗe maka, zai kawo ma wajen suna. To a nan ina so ku lura da kyau. Kaga ya kawo nan first name da last name. To idan sunanka uku fa, ya za ka yi? Nan username ne, shi ɗin daban ne. Wannan invitation ne, zan yi muku bayani a kai. First name da last name. Misali sunanka uku ne kamar haka ba. Misali sunanka uku ne, surname, first name, middle name guda uku. To ya za ka yi? Gashi first abu nan surname, nan surname, nan first name, nan middle name. To ya za ka yi? Sai bari mu koma zuwa cikin Pi ɗin, zan nuna muku yadda za ku yi. In ka zo nan, misali nan, sai misali gashi nan ya kawo Alhaji Mai Abba, sai ka tabbatar cewa nan ɗin ka sa Alhaji Koko, ka sa Mai, sai ka zo ka sa nan last name. Misali nan last name ka sa Gadari. Nan Mai Gadari ne, sai ka zo ka sa, idan kai ka zo ka sa middle name ɗin a gaban Mai. Kar ku manta, middle name ɗin kar ya zauna a wajen last name. Idan sunan babanka da kakanka ne, kar ka sa na babanka ɗin a nan a matsayin surname, sai ka zo ka sa first name da middle name ɗin a waje ɗaya. Sai ka sa first name da middle name a waje ɗaya ba, kamar yadda na sa haka. Sai ka zo nan, sai ka zo ka sa misali Mai, kamar yadda nake a wasu bidiyo, sai ka sa Mai 99. Wannan username naka ne fa na kanka. Koko sai ka sa wajen Mai Abba Gadari, misali gaba ɗaya sunan kenan. Na sa shi a matsayin invitation code na wannan registration ɗin kenan. Sai ka zo nan ka danna submit. Idan ka danna submit ɗin nan, ka jira shi, zai duba idan username ɗin babu a wajen kowa zai sa. So yanzu yana neman invitation code. So invitation code ɗin ga nawa zan sa muku. Misali ka sa TFBMALA, na sa TFB Mala. Wannan shine username ɗina. Kar ku manta, idan wanda zai yi rajista, za ka yi wa wani rajista, ka sa naka a wajen. Idan kai ne za ka yi rajista, ka sa nawa. Ko wani kana da wani tambaya ma, ka tambaye ni a YouTube ɗin, insha Allah zan ba ku amsa. Kuma zan bar link ɗin a description na Pi ɗin, yanda za ku shiga. Kana dannawa zai kai ka Play Store, ka je ka yi downloading na Pi ɗin in babu. In kana da Xender kuma ka tura mutum ɗin, sai ka haɗa mishi. Invitation ɗin, kar ku manta, nan in kana da shi da za ka sa naka ne a wajen. In baka da shi kuma sai ka sa nawa ka yi rajista kafin ka je ka haɗa mutane. Sai ka zo ka danna nan submit. To ƙarshen haɗa Pi ɗin kenan. A bidiyo na gaba zan yi mana bayani akan yadda za ka zo ka haɗa Pi browser, ka buɗe Pi wallet, ka yi kamar wancan email verification mun riga mun yi. A saman bidiyon nan ma za ku gani. Kar ku manta ku yi mana liking, ku yi danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa saboda ku sami bidiyo masu zuwa insha Allah, abin da ya shafi cryptocurrency ko online information da saura. Za mu iya ƙoƙarin yadda za mu haɗa. Sai ka danna back. Shikenan, ka zo ka danna dismiss nan. Kowane 24 hour za ka danna nan. Bayan kwana 3 ko 4 za su buɗe mana nan wajen. Nan suka ce sai ka wuce session guda uku za su buɗe maka nan wajen ka sa contributors security cycle. Wannan ma za su ƙara maka tafiya. A bidiyo masu zuwa, ba tare da bata lokaci ba, ko gobe ko jibi, za mu kawo muku sauran bidiyo yadda za a yi sauran abubuwan. Allah dai ya taimake mu gaba ɗaya. Insha Allahu a wannan watan za a yi launching na Pi insha Allah, tunda yanzu muna testnet ne, mainnet za a launching ta inda za ka iya ka sayarwa kowa Pi ka tura mishi. Kuma muna tsammanin Kafin nan da sati ɗaya ko sati 2 za a bar mana KYC, inda kowa da kowa zai samu ya KYC. Ko baka samu ka yi KYC ba, ka tanadi national ID card naka ko international passport ko driving license. Bitcoin ma a haka ya tashi. Yanzu Bitcoin kowane ɗaya naira miliyan 30, 35 haka ake sayarwa a kasuwa. So jama'a, kar ku gaza da wanda Allah ya nufe shi da alheri. Allah dai ya taimake mu. Wassalam.